Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai da gari ya ɗan yi haske Ahmad da Mudan suka shigo cikin gidan, da tuni Baba shi ya dawo tare da sauran 'yan uwansa. Tsoho Baba Rabi'u kuwa baya iya fita saboda ƙafa. Ɗakin baban suka shiga suka gaida shi cikin girmamawa, kamar yadda ya saba ya jaddada musu nasihar jin tsoron Allah a duk halin da suka tsinci kansu tare da riƙe gaskiya a zamantakewarsu da kowa a rayuwa. Su nemi gumin halak ɗinsu komai wahalarsa da ƙanƙantarsa, su saka a ransu albarkarsa na wajen Ubangiji ba wayansu ba. Duk sauƙin haramun su guje ta don ita halaka ce, kar su zama masu biyayya ga yi wa shaiɗan jagora a cikin harkokinsu. Wannan ita ce nasihar da yake musu a kowace safiya, wadda tun suna ƙanana sun ma gama haddace ta a ƙwaƙwalwarsu saboda yawan bita da suke samu daga mahaifinsu abin alfaharinsu. Jiki a sanyaye suka miƙe suka fito daga ɗakin. Ɗakin Ayya suka shiga, tana zaune saman abin sallah tana jan carbi. Ƙasa suka tsuguna ita ma suka gaida ta cikin girmamawa. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa musu kafin ta turo musu kwanon dabino tana faɗin, "Mudan, gashi, na dai san ɗan albarka yau azumi yake yi." Murmushi Ahmad yana ɗaga mata kansa. Mudan ya ja kwanon ya ciri dabino bakwai yana ƙaramar dariya da tsokanar Ahmad. "To, mu dai ba ma yi Ayya, kuma ci muka yi. Kuma da mu ci dabino abinmu. Amma tun da ɗaki ɗaya muke kwana da ya Ahmad, na san za a riƙa ɗiba min ladan ganin idon azuminsa." Dariya Ayya take yi, Ahmad kan miƙewa ya yi, ya shuri ƙafar Mudan yana hararansa, yana cewa, "Kai dai Allah ya sawaƙe maka, ba ka iya juriyar yunwa ko da yaushe sai ci, nan ka fi kauri." Ayya dai dariya take musu ganin yadda Mudan yake tsokanar yayan nasa bai amsa mishi ba. Har ya tashi ya fita. Ayya ta juyo tana kallonsa da murmushi ta ce, "Ɗan albarka, me za ka yi da safen nan?" Kansa ya langabe cikin ‘yar shagwaɓa ya ce, "Babu komai Ayya, akwai abin da zan miki ne?" "Ito ba wani dai mai yawa ba ne, so nake ka je ka sanarwa kawunku Lurwanu matsalar da ake ciki game da ‘yar uwarku. Dan babanku ya riga ya rantse babu ruwansa, ya kuma hana a sanarwa ‘yan uwansa. Ni ma dai ba na son su ma su sani ɗin saboda gutsiri-tsomar iyayenku mata na gidan nan. Tun jiya Gwaggo ke son fita ta samu ta sanarwa kawun naku, babanku ya hana ta fita saboda ya san ina za ta je." Kayan hannunsa da yake son ya ɗan goge ya ajiye saman akwatin bayan ya rufe, ya gyara zamansa sosai a ƙasa cikin sake tsuke fuska ya ce, "Ayya, wannan karon ba na son kowa ya shiga wannan maganar. Har kawun ma, ki bar shi, ni da kaina zan kawo ƙarshen matsalar Yaya Maryam. Don wannan mijin nata karen bana ne maganin zomon bana. Ni yake buƙata na je na yi maganinsa da kaina, ku zuba mana idanuwa kawai." Shiru kawai ta yi tana kallonsa da jin ƙara ƙaunarsa. Muryarta na ɗan rawa ta ce, "A'a ɗan albarka, kar ka jefa kanka cikin matsala, wannan maganar babba ce. Ba na son zuciya ta lulluɓe ka ganin har ka aikata abin da zai sa mu yi nadama mu duka. Ka san dai halin babanku." Murmushin takaici Ahmad ya ɗan ya matso kusa da Ayya sosai. "Kar ki damu Ayya, insha Allahu ba mummunan abu zan aikata ba. Ta kyakkyawan hanya zan gyara komai da izinin Allah." "To shi kenan ɗan albarka, Allah ya albarkaci rayuwarka, ya tsare gabanka da bayanka, Allah ya cika maka burukanka na alkhairi, ya kuma share hawayenka a duk lokacin da za su kwaranyo ko da babu ranmu ne." Cikin sukar zuciya ya amsa da amin, bai sake cewa uffam ba, ya ɗauki kayansa ya fita. Ɗakin Gwaggo ya shiga ciki-ciki ta amsa masa sallamar tasa. Bai damu ba ya durƙusa har ƙasa ya gaida ta. Ta amsa masa tamkar yadda ta saba cikin nuna rashin kulawa. Shiru ya yi a zaune a wajen, shi bai tashi ba bai kuma motsa ba. Gashi ba hira suke yi ba. Ta ma mai da hankalinta wajen ba masu Fa'iza umarnin ruwan kamu da za su ɗora mata. A haka Abubakar ya shigo ya same su, shi ma dai masha Allah ya fara zama saurayi. Gwaggo ya gaida kafin ya gaida ya Ahmad ɗin.
Amsa Ahmad yana miƙa masa kayan hannunsa. Amshi kayan nan ka goge mini, zan je wani waje na dawo. Ka tabbatar sun gogu da kyau. Kar kai min iya shegen da kai ma Mudan shekaran jiya a kaya, ka ji ni dai ko? To ya Ahmad. Amma sai dai dutsen yana wajen Yaya Salisu. Dan jiya da ya amsa ina shago bai dawo da shi ba. Gashi babu gawayi ma ya ƙare. Ka je ka amso dutsen, bara na ga ina da wata ₦100 a nan. Sai ka sayo gawayin na 50, 50 ɗin ka yi kuɗin tara da shi. Yana maganar ne yana laluben aljihunsa. Gwaggo da tun ɗazun tana sauraron su bata tanka ba ta katse shi da faɗin, ka bar kuɗinka kai Abu, ka je ga gawayi can lungun ɗakin yaya. Na kashe jiya, ka yi masa gugar da shi, dama saboda ku aka fara tarawa. Saboda a rage cacar kuɗin siyan gawayin. Murmushi Ahmad ya har haƙoransa suka bayyana, a hankali ya ce, mun gode gwaggonmu. Shiru ta yi bata amsa masa ba, shi ma sai ya miƙe simi-simi cike da kunyar ya yi mata sallama ya fice abinsa. Abu ne ya danne dariyarsa da ƙyar, don shi gwaggon tasu da yayansu dariya suke bashi a kullum, sai ka ce wasu surukai haka suke yin abu. Gwaggo da ta san shaƙiyancin Habu ne ya motsa ta ɗauko mafici ta kai masa duka, da gudu ya fito daga ɗakin yana dariya. Ahmad yana gaban kejin kajinsu tsugune Sadiya ta zo za ta fice riƙe da kwanon langa babba a hannunta, ta yi masa sannu tana ƙoƙarin wuce shi. Kiran ta yi, hakan ne ya saka ta tsayawa tana juyowa gare shi. Ta ce, na'am yaya, na zo ne? A'a, kar ki zo, ya yi maganar cikin gatse yana zaro ɗan tsakonsa daga keji wanda ya mutu. Ya haƙuri yaya. Bai ce mata komai ba sai da ya miƙe. Me za ki sayo muku? Ƙosai baba ya ce na 150. Bai ba ta amsar maganar ta bai lalubo ɗarin aljihunsa ya miƙa mata. Amshi wannan, ki je Mudan na famfo ki amshi 100 a hannunsa sai ki sayo. Shi kuma baban ki mayar mashi da kuɗinsa. To yaya Ahmad, mun gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin ya amsa a kan lamɓansa ya ɗauke kansa daga Sadiya yana ƙwala ma Zainab autarsu kira. Babu ɓata lokaci ta iso hannunta riƙe da tsintsiyar da ke hannunta tana sharar sashinsu. Idan kin gama share can ɓangaren ki zo ki haɗa har da kejin nan, wannan ɗan tsakon a wullar da shi saboda ya riga ya mutu. To yaya, ta amsa a ladabce. Ficewa ya ba tare da ya sake cewa komai ba. Majalisar abokansa ya je inda suke ta bikin karya kumallo, wasu da koko, wasu da shayi, wasu da indomi. Kowanne dai zaɓin ransa yake ci. Zama yana miƙa wa kowa hannu suka gaisa, duk suka yi masa tayi amma sai ya girgiza musu kai. Nan suka hau mishi ƙorafi akan hakan. Murmushi kawai ya dan shi babu wanda ya san yana azumi idan aka cire Ayya ko Goggo. Idan bata ga Ayya na ta ƙoƙarin haɗa masa abin shan ruwa ba, bata cika sanin yana azumin ba ma. Wayarsa ya ɗauko ‘yar ƙwaƙur ɗinsa ya shiga yi wa Samina ɗinsa text message na kalaman soyayya. Yana yi yana ɗan murmushi har ya gama tura mata ya maida wayarsa aljihu. Samina na tsaka da cin indomin da ta siyo wajen mai shayi da ti ɗinta mai kauri, ta tsinkayo shigowar saƙo a wayar ta Bibo ƙarama da Ahmad ya siya mata don kar ta gani wajen tsararta. Jawowa ta yi ta ɗaga a ƙasan fulo ta buɗe saƙon. Murmushi ta yi saboda abin da saƙon ya ƙunsa, sai kuma ta taɓe baki tana ajiye wayar gefe. Har yanzu dai zuciyarta ba ta sama mata matsaya ba game da zaɓin da ya dace ta yi, Ahmad ko Ma'aruf. Sai dai wani gefen na kawo mata kutsen wata shawara mai saka ta ban tsoro akan Yaya Ahmad. A haka ta kammala cin abincinta ta fiddo da kwanukan inda su Iya suke ajiye wanke-wanken. Ta kai ta ajiye, ta nufi ɗakin kakarta Inna Mari don ba ta labari akan abin da ya faru jiya. Inna Mari na tsakar ɗaki zaune tana juya wani turmin zani mai kyau. Samina ta shigo. Zama ta gefenta tana faɗin, Inna, wannan zanin fa? Wallahi Samina, Hari ce ta aiko da shi jiya da daddare. Wai so take na ciki ta mata ko akwai mai saya. Ita ma ɗanta ya yayo mata shi, shine za ta sayar saboda fatara ta ishe ta. Ni kuma ba don kar na ɗaukar ma kaina rigima ba, da na saya na ajiye saboda fitar sunan ‘yar uwarki Binta. Kin ga na huta ko? Eh, kin kawo shawara Inna, to ki ɗauka kawai. Ki ji ki da wani zance auta. Idan na ɗauka da shekarun tsohuwarki zan biya ta? Dariya Samina ta ce, Ta karkace gefe tana kwanto kuɗin da ta raba uku wanda Ma'aruf ya bata, ta ɓoye sauran ta zo ta nuna ma Inna Mari kashi ɗaya. Ta ajiye a gabanta. Sosai Inna Mari ta firgita, cikin ƙwalalo idanuwa ta ce, "Samina, ina kika samo waɗannan maƙudan kuɗin haka? Kar dai sata kika fara." "Inna, sata kuma? Dan Allah dai min baki mana. Sabon saurayin da na yi jiya ɗan masu kuɗi shine fa ya kawo ni har gidan nan, ya kuma bani waɗannan kuɗin 5,000 da zai wuce." "Kai dan Allah, da gaske kike 'yar kalle ta?" "Wallahi kuwa Inna." "To fa, ki ce arziki ya zo Samina. Lokacin cin moriya haihuwa ya yi, yanzu ne mijin aure daidai ke ya iso gare ki." "Hmm kawai Samina ta faɗa. Ita ko Inna Mari ta ƙule da murna har da rungume Samina. A take ta cire 1,000 ta ba Saminar wai ta kashe, ta ajiye 3,000 kuɗin zani, ɗaya kuma ta sake cikin zaninta tana faɗin, "Wannan kayan kicin za mu fara saye, don yanzu su ne ƙaryar. Mu ma dole ne a samu a jerin lissafi, balle ma gidan da ya tace a tara mu kayan kicin ne 'yan gaske, saboda can za ki je." Ita dai Samina murmushin yaƙe kawai take yi wa Inna Mari. Tana so ta ce a bawa mamanta nata, tana jin tsoron jarabar Inna Mari. Yanzu da bata ɓoye wasu ba, ko mama Gaje Inna Mari ba za ta bari a san mata wani a ciki ba. Ahmad na barin majalisar su shago ya shiga ya samu ya ƙarasa ɗinkunan da ya ajiye jiya. Yana shirin fita Mudan ya shigo cikin shirin makaranta. "Yauwa Mudan, ka fito?" "I wallahi yaya, gara na je don yau test ce gare mu. Amma insha Allahu da wuri zan dawo." "To masha Allah, idan ka riga ni dawowa to don Allah ka yi ƙoƙarin haɗa kayan can na su Jamila. Ba na son su zo gobe su tarar ban kammala ba. Hakan sai ya zama saɓa alƙawari. Ni ma zan ɗan je wani waje ne, ban san kuma ko zan dawo da wuri ba." "To yaya, ba damuwa. Amma ta gama biyan ka kuɗin?" "A'a, gaskiya ba ta gama ba. Ƙawarta dai ta kammala, amma ka duba littafin da ake rubutawa za ka ga nawa kuɗinta ya rage. Kar ka ba ta kayan nan sai ta fara damƙa maka kuɗi." "An gama insha Allahu yaya. Ga sauran kuɗin jiya na wajen Farida 1,300. Na taɓa saboda maganin da aka siyo wa yaya Maryam." "Bar su a hannunka, ba ni dai 200 kawai a ciki, sai ka ba wa su Ayya kuɗin cefane, don na lura yau baba sai a hankali ba shi da kuɗi." "I wallahi kam, na ji yana faɗa wa Gwaggo yanzu da za ta aika ya ba ta kuɗin sayo omo, yana cewa ba shi da kuɗi. Na ba ta ₦100 ta sayo a cikin kuɗin." Ya ce, "To shi kenan, babu damuwa." Sallama Mudan ya mishi ya wuce makaranta, shi kuma ya koma cikin gidan ya yi wanka ya zo wajen abokinsa Sufiyan ya ari mashin ɗinsa don yana so ya raka shi wajen Samina. Suna tafe suna hirarsu da shi da Sufiyan ɗin har suka iso ƙofar gidan kakarsu Samina. Waya ya ciro daga aljihunsa yana ƙoƙarin kiran Samina don wani waje za su je, ya ce su biyo su duba Inna Mari sai su wuce. Kusan kira huɗu bata ɗaga ba, yana ƙoƙarin hangen inda zai ga yaron da zai aika a kira ta ne wata danƙarerriyar mota da ta gama ƙoshi ta faka a gabansu. Daga Ahmad har Sufiyan ɗin motar suke bi da kallon mamaki. Wanda ke a ciki bai fito ba kusan mintuna 3. Ɗauke kai Ahmad ya yi daga motar ya ci gaba da neman layin Samina ko za ta ɗauka. Dan shi abin da kawai zuciyarsa ta bashi ba ta kusa da wayar ne. Cikin tsagwaron gayu Samina ta fito daga ɗakin Inna Mari, sai ƙamshi take zabgawa, wanda bai sani ba ba zai taɓa ɗauka ta fito ne daga irin gida irin na su Ahmad ba. Tana ma Inna Mari da iya sallama wayarta ta shiga ƙara. Tsaki ta ja mara sauti don ta san dai bai wuce Ahmad sarkin naci ba. Daddin kiran da ya mata tana zaune tana kwalliya ne, amma don iya shege ta ƙi ɗaga kiran. Amma Ma'aruf na kiranta ya ce ya iso, sai gashi ta fito jiki na rawa. Sam idanuwanta bai kai kansu Ahmad ba saboda suna daga bayanta ne. Taku take ɗaiɗai tamkar ta zo filin gasar sarauniyar kyau. Ƙamshinta kuwa tuni ya buɗe hancin Ahmad da Sufiyan ɗin da ke binta da kallo baki buɗe tamkar shashashai. Daga cikin motar Ma'aruf da ke kallonta ya miƙa hannu ya buɗe mata murfin gefensa. A gaban idonsu A gaban idonsa Ahmad ta shige motar. Wani ƙululun baƙin ciki da ya tokare maƙoshin Ahmad ne ya wuce da ƙyar. Ya so ya danne amma sai ya kasa. Ya yunƙura cikin zafin nama zai je gare ta. Sufiyan ne ya azamar riƙo hannunsa yana girgiza masa kai. Dole Ahmad ya haƙura ya zuba wa motar ido har ta bar wajen. Sufiyan da ke ɗaukar su bidiyo recording a wayarsa ya sauke yana sauke numfashi. Kusan a tare suka sauke numfashi shi da Ahmad. Bai ce ma Ahmad komai ba akan hakan, sai mashin ɗin da ya haye ya tayar yana ma Ahmad nuni da shi ma ya hau su wuce. Har suka je inda suke son zuwa babu wanda ya ce wa har suka je inda suke son zuwa babu wanda ya magana balle su ɗauko zancen Samina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare.